ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Alfiqhul Muyassar, wadda muka soma karatunsa cikin wannan kwanaki. Yau da ikon Allah wannan shine darasinmu na biyar a cikin littafin. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 18 ga watan Jumada al'ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Za mu tashi a babun thalith, babi na uku a cikin littafin. La, haka ne, na babu thalith, babi na uku. Maluman Allah ya musu rahama suka ce fi qada'il hajati wa adabiha. Wannan babi na uku zai yi magana ne akan qada'ul haja, biyan buƙata, yadda mutum zai biya bukatansa na ba haya ko bawali, da kuma ladduban da suke da alaƙa, ma'ana irin ladduba da shari'a suka sa ga wanda zai biya buƙata, yadda ya kamata ya biya bukatansa na ba haya ko bawali. Wa fihi iddatu masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli da yawa, mas'aloli daban-daban. Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko ƙarƙashin wannan, suka ce al-istinja'u wal istijmaru wa qiyamu ahadihima maqam al-akhar. Zai magana ne akan al-istinja'u. Abinda ake kira istinja shine yin tsarki da ruwa. Ka samu ruwa ka yi tsarki daga hadafi, shi ake kira istinja. Mutum ya yi bawali ko ya yi ba haya ko maziyi ko wadi ya fito masa, zai yi tsarki, wannan shi ake kira istinja in dai tsarki ne na ruwa. Wal istijmar, abinda ake kira istijmar shine mutum ya yi amfani da tsakon kwani, tsakuwa kenan, ko dutse goge wurin kawar da ainihin wato najasa na hadafi da mutum ya yi. Wannan ana kiran shi istijmar. Sa'annan matsalan zai kuma yi magana akan qiyamu ahadihima maqam al-akhar. Ɗaya daga cikin wannan istinja ko istijmar, ɗaya ya tsaya a madadin ɗaya. Ƙila mutum ya yi ba haya ko ya yi bawali, yanzu babu ruwa, sai ya samu tsakuwa ya yi amfani da shi. To shin wannan tsakuwan suna iya tsayawa a madadin ruwa tun da babu ruwa, ko akwai ruwan ma amma kawai ya ga daman kawai ya amfani da tsakuwa? Idan ya yi wannan amfani da tsakuwan ya wadatar masa, ba sai ya sake yin ruwa a amfani da ruwa ba. Ko da ya rasa ruwa ya amfani da tsakuwa, yanzu ya samu ruwan, shin dole yana da buƙata sai ya sake yin amfani da ruwa bayan da ya amfani da tsakuwa? Duka yana daga cikin abin da wannan matsala zai yi bayani a kai. Suka ce alistinja'u, abin da ake kira da istinja, izalatul kharij min as-sabilayn bil ma, shine gusar da ɗaya daga gusar da abin da ya fito daga ɗaya daga cikin ƙofofi guda biyu. Ƙofofi guda biyu shine dubura ko kuma al'aura na mutum na gaba. Mutum ya yi hadafi ta yi a ma'ana ya yi bawali ko ya yi ba haya, sai ya zama ya yi amfani da ruwa wurin kawar da wannan hadathin. To wannan shi ne istinja. Wal istijmar kuma suka ce mashuhu bi tahirin mubah, shafan ɗaya daga cikin mafitan najasa guda biyu. Mutum ya shafi mafitan najasansa guda biyu ko ɗaya daga ciki Da abu wanda yake tahir, abu mai tsarki, mubahin, wanda ya halatta ya shafi al'auransa na gaba ko na baya da shi, munqin, wanda yake mai tsarkakewa, wanda zai iya gusar da wannan najasan, athar, alaman abin da ya fito. Ainihin idan ka samu wani abu ka kawar da shi, zai iya gusar da warin ko ya gusar da ainihin wato a ɗanye-ɗanyen da yake jiki, leman kenan, ko kuma ya zama cewa ya kawar da shi ma gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake nufi da istijmar, masuhu bi tahirin mubahin munqin, shafansa da abu mai tsarki na halal wanda yake mai tsaftacewa. Sai suka ce naku munaqin, munaqin, nawa munqin ne, munqin wannan kuma daidai ne.
Mana munaƙin. Munaƙin.
Na'am. Kal hajari, kaman dutse, wa nahwihi, da kuma makamantan dutse mutum ya yi amfani da shi, kamar yadda za mu ji irin su toilet paper misali, ko katako, mutum ya samu ya amfani da shi wurin tsarki, ya yi halaccin haka? Na'am. Maluman suka ce wa yujzi'u ahaduhuma 'anil akhar, ɗaya yana iya wadatarwa a madadin ɗaya. Ma'ana idan mutum ya yi istijmari yana iya wadatar masa a matsayin istinja. Mun faɗa istinja shine tsarki da ruwa ko? Istijmar shine tsarki da tsakuwa. Idan mutum ya yi amfani da tsakuwa yana iya wadatar masa a madadin me? A madadin ruwa. Wannan shine abin da maluman suka faɗa, kuma za mu ji dalilin su akan haka. Suka ce li thubuti dhalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin tabbatuwan haka daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sun kawo hadisi na farko da Imam Muslim ya rawaito. An Anas, daga Anas radiyallahu anhu qala, ya ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yadkhulu al-khala'a. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yakan shiga bayi, ya shiga makewayi, ya shiga banɗaki, bayan gida. Anas ɗan Malik ya faɗi haka, sai ya ce fa ahmilu ana wa gulamun nahwi idawatan min ma'in wa anaza. Sai da ni Anas, in ji shi Anas kenan, da wani yaro makamancinsa, ya ce sai su riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato silken ruwa, wa anazatin, da kuma sanda ko mashi wadda aka yi amfani. Idan aka ce anaza shine ainihin wato sanda ne haka dogo, amma ƙarshensa ana sanya mai a tsaba na ƙarfe a ƙarshensa wadda ake amfani da shi na mashi, amma yana da itace ne dogo, ƙarshen kawai ake sa mai. Wannan shi ake kira anaza. Don haka sai a suzura wannan ɗan goron ruwan a cikin sandan, ana sai ya riƙe nan gefen ƙarshen, shi wannan yaron sai ya riƙe ƙarshen. A wani lokaci kuma mutum ɗaya yana iya ɗauka idan ya zura, kamar yadda iyayenmu Fulani suke yi, sai mutum ya rataya shi a kafaɗa haka. Laraba su ma suna da wannan al'ada. Da haka Anas ɗan Malik yake cewa sai su riƙe wannan ainihin wato goron ruwan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da wani yaro. Idan manzon Allah ya yi bawali, fayastanji bilma, sai ya yi tsarki da ruwan da yake cikin wannan idawa ɗin. An fahimta? Kenan nan manzon Allah ya yi amfani da me? Yastanji shine istinja, tsarki na me? Na ruwa. Kenan nan manzon Allah ya yi amfani da ruwa wurin tsarki. Hadisi na biyu da suka kawo, wa na Aisha ta radiyallahu anhuma, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta ita da mahaifinta da ma shauran sahabbai gaba ɗaya, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, yake cewa idza dhahaba ahadukum ila al-gha'it, idan ɗayan ku ya tafi ba haya, falyastatib bi thalathati ahjar, to yayi tsarki da dutse guda uku, duwatsu uku, tsakuwa guda uku, fa innaha tujzi'u anhu, domin wa'innan tsakuwa guda uku tujzi'u, suna wadatarwa, anhu, a gare shi. Yayi tsarki da tsakuwa guda nawa? Guda uku. Sai manzon Allah ce tujzi'u anhu, suna wadatarwa a gare shi, sun wadatar masa. Ma'ana tujzi'u anhu anil ma, suna wadatar masa gabarin yin amfani da me?
Da ruwa. A hadisin Anas na farko manzon Allah ya yi amfani da ruwa. Sannan a hadisin na Aisha ya bayyana cewa yin amfani da tsakuwa aƙalla guda uku suna wadatar wa mutum a madadin amfani da ruwa. Kenan wannan dalili ne na maluman da yasa suka ce ainihin istijmari yana iya wadatar wa mutum ba sai ya yi istinja'i ba. Ma'ana mutum yana iya amfani da tsakuwa a madadin amfani da me? Da ruwa, kuma ya wadatar masa, kamar yadda ya tabbata a hadisi wanda Nana Aisha ta rawaito, hadisin da Imamu Ahmad da Imamu Daraqutni suka rawaito, kuma Imamu Daraqutni yake cewa isnaduhu sahih, a isnadin hadisin isnadi ne wanda yake mai inganci. Na'am, wallahu ta'ala a'lam. Wal jam'u bainahuma afdal, amma maluman suka ce ka hada duka biyun afdal, yafi. Al afdaliyya ba ta kora mai al-ijza, cewa fifiko baya kora wadatarwa. In kai da tsakuwa ya wadatar, amma wadda ya fi sai ka hada duka biyu. Na'am. Walistijmaru, maluman suka ce walistijmaru, shi tsarki na tsakuwa, ya hasulu bil hijarati, yana wadatuwa ne da yin amfani na farko da tsakuwa, aw ma yaqumu maqamaha, ko kuma abin da zai iya tsayuwa a madadin wa'innan tsakon kwanin da aka yi magana. Yake cewa min kulli tahirin munqin, daga cikin dukkanin wani abu mai tsarki kuma wanda yake ainihin wato share kazanta, yake gusar da kazanta, mubahin, kuma abin ya zama halal ne, domin ba komai ba ne aka sanya maka shi ya halatta kai tsarki da shi. Akwai abin da aka hana, shi yasa suke sanya ƙaidi ya zamo mubahi. Kenan ba za ka yi amfani da abin da aka hana ba, kaman ƙashi, kaman ainihin wato busasshen abinci, wannan an hana, ba a yin amfani da shi. Na'am, kamar yadda wala Allah za mu ji gaba. Sai suka ce ma'ana tahirin munqin mubahin kamanadilil waraq. Kamanadilil waraq shine tissue paper da ake amfani da shi. Manadil jam'u mandil, shine mai hankici. Na'am, ko toilet paper ɗin da ake yi, wanda ake yin shi na waraq, na paper. Wal khashab, da kuma yin amfani da katako ko itace, shi ma wannan tahir ne, mai tsarki ne, munkin ne, mai tsarkakewa ne, kuma mubahin, halal ne amfani da shi. Na'am. Sai suka ce wa nahwi zalika, da ma abin da yake kama da haka. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yastajmiru bil hijara, ya kasance yana tsarki da ainihin wato tsakuwa, fayulhaqu biha ma yumathiluha. Maluman suka ce ana iya sadar da abin da yake kama da ainihin wato dutse fil inqa, wurin tsaftacewa. Wala yujzi'u fil istijmari aqallu min thalathi masahat. Suka ce baya wadatarwa shafa da ya ƙasa da uku, baya wadatarwa wurin yin tsarki na istijmari. Ma'ana ba za ka yi amfani da tsakuwa guda ɗaya ko kuma ka yanki toilet paper ka share ka abin nan sau ɗaya ba, sau biyu ma ba zai wadatar ba, tsakuwa guda biyu ma baya wadatarwa, sai dai guda uku. Idan ukun bai wadatar ba sai ka ƙara biyu, sai ya zamo biyar. Na'am, ya zama cewa in bai ba sai ka sake ƙara biyu, sai ya zamo bakwai. Ana so ka sanya shi ya zamo wutiri. Na'am, ya zamo mara wutiri. Na'am, suka cewa abin da yake ƙasa da tsakuwa guda uku baya wadatarwa. Li hadithi Salman radiyallahu anhu, saboda hadisin Salman al-Farisi wanda ya zo, Salman al-Farisi yake cewa nahana, ya'ni nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Nahana, ya hana mu. Wa yake nufi ya hana su? Yana nufin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an nastanjiya bil yamin. Manzon Allah ya hana mu kada mu yi istinja'i, mu yi tsarki bil yamini, da hannun dama. Idan za a yana daga cikin ladduba na tsarki shine mutum ya yi amfani da wani abu a wani hannu, ya yi amfani da hannun hagu.
Yake cewa bi aqalli min thalathati ahjar, ya hana mu kuma kada mu yi amfani da ƙasa da tsakuwa guda uku. Wa an nastanji bi raji', kuma ya hana mu an nastanjiya bi raji'in, ya hana mu kada mu yi tsarki da busasshen kashin dabba, busasshen ainihin wato kashi. Wannan ghairu munqin, shi baya tsaftacewa, baya tsarkakewa, ba za a yi amfani da shi ba. Aw azmin, kuma ya hana mu kada mu yi amfani da me? Da azmin, da kashi. Ya hana mu kada a yi amfani da kashi. A wani ruwaya manzon Allah ya faɗi dalilin da ya sa aka hana, shari'a ta hana amfani da kashin dabbobi da kuma mai da kashi. Sai yake cewa shi wannan kashin dabbobin nan naku alafun li ikhwanikum, abinci ne ga 'yan uwanku, abin nan abincin dabbobin 'yan uwanku na aljanu. Ababen hawan aljanu suna cin kashin dabbobinmu, su kuma aljanun kashin da muka yasar su kuma suna ɗauka su ci. Idan suka ɗauki kashi suka ce bismillahi, za su tarar da nama a wadace a jikinsa su ci. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na idan muka ɗauka muka ɗiba ga abin da ɗin muka yar, su kuma idan suka zo suka ɗauka, ko ya shekara 1000 ne, suka ɗauka suka ce bismillahi, za su gamu da naman shi a wadace su ci. Na Suna cin bulus ko?
Suna cin bulus.
Su ba su siya ba. Masha Allah, wannan hikima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Na wannan hadithi da malam ya kawo da Salman ya rawaito, Imamu Muslim ya rawaito. A can ƙasa suka ce arwaji shine azratu, al'azratu warrau, shine busasshen kashi na mutum da kuma kashin dabbobi, shine ake kira raji'a. Wannan shine mas'ala, ita ce mas'ala ta farko a wannan babi na biyan buƙata da kuma na dukkan da ke da alaka da haka. Ma'ana dai a nan maluman sun nuna mana cewa idan mutum ya abin nan ya rasa ruwa, yana iya amfani da me? Da tsakuwa. In mutum ya amfani da tsakuwan ya wadatar masa a madadin me? A madadin ruwa. Wanda ko da mutum ya samu ruwan, matuƙan lokacin da ya amfani da tsakuwan nan sun tsarkake mafitan najasan da ke jikinsa, to wannan ya wadatar masa, shikenan, ba sai ya yi amfani da ruwan ba ma, ko da ya yi ibadansa ya yi. Sa'annan idan ya haɗa biyu, ya yi amfani da tsakuwan farko, sa'annan ya bi da ruwa, to ya yi abin da ya fi, abin da ya fi, abin da yake ahsan wa afdal. Amma idan ya taƙaito akan guda ɗaya ma, wannan ya wadatar. Wallahu ta'ala alam. Al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, shine istiqbalul qiblati wastidbaruha hala qada'il haja. Istiqbalul qibla, fuskanton alqibla, wastidbaruha, da baiwa alqibla baya, hala qada'il hajati, yayin biyan buƙata. Matsala za ta yi magana idan mutum ya je biyan buƙata, to ba a so ya fuskanci alƙibla ko ya baiwa alƙibla baya, sai dai ya fuskanci yamma, abin nan kudanci ko ina ko arewaci ga mu mutanen da ba na ainihin wato Makka da Madina ba. Na suka ce la yajuzu istiqbalul qibla wala istidbaruha hala qada'il hajati fi sahara. Baya halatta mutum ya fuskanci alƙibla ko ya baiwa alƙibla baya a lokacin da zai biya buƙata a sahara, ma'ana a wuri wanda yake sarari, baya halatta mutum ya yi haka bila ha'il, ba tare da shamaki ba. Inda a ce mutum ko da a sahara ne kenan suna nufi, sai mutum ya sanya shamaki tsakaninsa da alƙibla, to wannan da ikon Allah ya halatta, ya halatta, abin da suke nufi kenan. Na sai suka ce da hadithi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, saboda hadisin Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ataytumul gha'ita, idan kuka je kuka zo mabayi ko kuka je ba haya, fala tastaqbilul qiblata, Kada ku fuskanci alƙibla, wala tastadbiruha, haka nan kada ku baiwa alƙibla baya, walakin sharriqu, sai dai ku fuskanci sharq, shine mahudar rana, aw gharribu, ko ku fuskanci mafaɗar rana. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub ya ce, faqadimna Sham, muka sauka ƙasar Sham, fawajadna marahiba, sai muka tarar da ainihin wato ɗakunan kewaye, abin nan makewayi, yake cewa qad buniyat nahwal Ka'aba, an gina su suna fuskantar wajejen Ka'aba. Fananharifu anha, idan muka je biyan buƙata sai mu dan kauce, mu dan ainihin wato karkace ga barin Ka'aba. Wa nastaghfirullah, sai kuma mu nemi gafaran Allah ga abin da ya auku na kuskure. Amma in kana fi bunyan, maluman suka ce amma idan ya zamo a wuri ne mai gini, aw kana bainahu wa bainal qiblati shay, ko tsakanin mutum da alqibla akwai wani abu yasturu wanda yake sha makance shi, fala ba'sa bidhalika, wannan kuma babu dalili akan haka, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da za su kawo gaba. A hadisin baya cewa suka yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka zo biyan buƙata kada ku fuskanci alƙibla ko ku baiwa alƙibla baya, sai dai ku fuskanci mahudar rana ko mafaɗar rana. Ina ne alƙibla, ina ne mahudar rana? Abu ne guda ɗaya mu a wurinmu. Na'am. Haka nan kuma kada a baiwa alƙibla baya, kuma sai aka ce ku fuskanci mafaɗar rana. Kuma duk wanda ya baiwa alƙibla baya, ina ya kalla? Mafaɗar rana. Shine a nan wurinmu. Kenan mai hadisin yake nufi kenan? Kenan yana nufin su a wurinsu yanayinsu daban, mu namu nan daban kenan.
Madina yana arewa da Makka.
Madina yana arewa da Makka. Idan aka ce Madina yana arewa da Makka, kenan wanda yake Madina idan ya kalli arewa, ina ya kalla? Ya kalli, na'am.
Zai kalli kudu shine.
In ya kalli kudu ya kalli alƙibla. Na'am. Idan ya kalli arewa ya ba alƙibla baya. Kenan ka gani, amma mu a nan fa, idan ka kalli gabar ka kalli alƙibla, idan ka kalli yamma ka ba alƙibla baya. To hadisin me yake nufi? Abin da dai ake buƙata shine kada ka fuskanci alƙibla kuma kada ka ba alƙibla baya. Kenan sai ka duba yanayinka, ina alƙiblanka yake a jikin jihatul arba, a ainihin wato mafuskanta guda huɗu da ake da shi. Abin da dai ba a so shine kar ka fuskanci alƙibla, kar ka ba alƙibla baya. Kenan mu na nan, kenan sai a ce mu kalli ina da ina kenan?
Arewa da
Mu kalli arewa ko mu kalli kudu. Na'am, ko mu ba kudu baya ko kuma arewa baya. Wannan shine abin da ake nufi. Kenan maluman suka ce wannan yana magana ne idan mutum yana wuri da ainihin babu shamaki tsakaninsa da alƙibla. Amma idan akwai shamaki, to wannan hadisin Abdullahi dan Umar da zai zo a gaba yana nuna ya halatta, yana nuna ya halatta matukan akwai shamaki. Na'am. Sai suka ce li hadithi Ibn Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su, annahu, cewa lallai shi Abdullahi dan Umar ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana bawali fi baitihi, a cikin gidansa, mustaqbilu Sham, yana mai fuskantar Sham, mustadbiral Ka'aba, yana baiwa Ka'aba baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Ka'aba baya, sannan ya fuskanci Sham. Kenan idan ka lura cewa ya baiwa Ka'aba baya ya fuskanci Sham, kenan ta inda alƙibla yake kenan. An fahimta? To nan manzon Allah a hadisin Anas da muka karanta a baya ya yi hani, a nan kuma sai aka tarar ya aikata. Wannan ya sa maluma suka yi ƙoƙarin haɗa hadisan guda biyu, ya hana abu kuma an ga ya aikata. Sai wasu maluma suka ce ai hanin da ya yi yana nufin Idan ya zamo a wuri ne wanda yake ainihin wato a fili babu shamaki, buɗaɗɗen wuri kenan. Amma nan da manzon Allah aka gan shi ya fuskanci ainihin wato Sham, ya bai wa Ka'aba baya, to wannan yana wuri ne wanda yake kewayayye, kamar yadda wani ruwaya na ainihin wato shi Abdullahi dan Umar din yake nunawa, yake cewa wata ran na hau katangan gidan Hafsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sai na ga manzon Allah yana biyan bukatansa, ya ainihin fuskanci Sham, ya bai wa Ka'aba baya, ya bai wa Ka'aba baya. Don haka wannan ya nuna cewa manzon Allah yana cikin wuri ne wanda yake kewayayye. Wani hadithi Marwan al-Asghar, saboda hadisin Marwan al-Asghar qala, yake cewa ana khabnu Umar ba'irahu mustaqbil al-qibla. Yake cewa wata rana shi Marwan al-Asghar yake cewa ya ga Sayyidina Abdullahi dan Umar ana ba'irahu, ya sunkuyar da raƙumansa, taguwansa. Anakha shine idan aka kama akalar raƙumi aka ja shi ƙasa, sai na raƙumar sai ta durƙusa, shine ma'anan anakha, ya durƙusar da raƙumansa ainihin wato Abdullahi ɗan Umar kenan. Mustaqbil al-qibla, yana fuskantar qibla. Thumma jalasa, sannan sai ya zauna kuma, ya bulu ilaihi, yana fitsari yana mai fuskantar raƙumin. Ma'ana ya sanya raƙumin ya zame masa shamaki tsakaninsa da alƙibla, sai ya kare, sannan sai ya yi bawalinsa. To sai aka gan shi yana haka. Faƙultu, sai Marwan yake cewa sai na ce masa, Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, alaysa qad nuhiya an hadha? Ashe ba a hana mu yin haka ba? Ma'ana yana nufin ba a hana mu yin bawali muna fuskantar alƙibla ba? Qala, sai Abdullahi dan Umar yake cewa bala, ƙwarai ku an hana mu yin haka, amma ka sani innama nuhiya an hadha fil fada, an hana yin haka ne a sahara, a wuri wanda yake wanda babu shamaki, wanda babu katanga, babu kariya. Amma idza kana bainaka wa bainal qiblati shay'un, amma idan akwai wani abu tsakaninka da alƙibla, yasturuka, wanda yake ainihin wato sha makance ka, yake maka sutura tsakaninka da alƙibla, Abdullahi dan Umar yake cewa fala ba'as, wannan ko babu laifi idan mutum ya yi haka. Amma kuma ka sani duk da haka Abdullahi dan Umar wannan shine abin da ya bayyana. Amma duk da haka maluman suka ce wal afdalu, abin da ya fi fifiko shine tarku dalika hatta fil bunyan, barin fuskantar alƙibla ko baiwa alƙibla baya ko da ainihin wato akwai gini ko katanga. Wannan shine domin wancan Abdullahi dan Umar shi ya fahimci abin da manzon Allah yake nufi, ba hadithi ne karara ya nuna manzon Allah ya bambance ba, amma fahimtar Abdullahi dan Umar da zantukan manzon Allah sai ya fahimci cewa shine an sa idan akwai kariya wannan babu laifi, tare da wasu daga cikin sahabbai da ma wanda suka biyo su da kyautatawa akwai masu wannan fahimta. Amma idan ka ɗauka a katan a wurin da yake akwai shamaki, akwai gini, da ma wurin da ba gini, sai ka ce ba za ka fuskanci alƙibla ba, ba za ka baiwa alƙibla baya ba, to wannan da ikon Allah shine ahwa, shine yafi zai baka kariya, ba za ka fada cikin abin da manzon Allah ya hani ba. In ka shiga ban ɗaki nema ka kalli kudu ko ka kalli arewaci, kar ka fuskanci alƙibla, kada ka baiwa alƙibla baya, wannan shi yafi. Amma da ikon Allah idan kuma ka fuskanci alƙibla ɗin, to da ikon Allah ba za a ƙalubalance ka ba, domin akwai fahimtar magabata ainihin wato waɗanda suka fahimci haka, kama daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi rayuwa da manzon Allah sun fahimci irin wannan aiki. Kenan idan ka ga mutum yayi ba za ka ƙalubalance shi ba matuƙar akwai shamaki. Amma idan mutum ya ce shi ba zai ainihin fuskanci alƙibla ba, ba zai baiwa alƙibla baya ba, ko akwai gini ko babu gini, domin ya dace da hadisan manzon Allah nan da aikin manzon Allah, to da ikon Allah wannan shine ahwat, wannan shi ya fifiko, kamar yadda maluman suka faɗa. Sai suka ce wallahu a'lam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani. Mun fahimci wannan matsalan? Na mu je matsala ta gaba.
Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, ma yusannu fi'luhu li dakhil al-khala. Na'am.
Kamar lokaci ya kusa kuma.
Lokaci?
Eh.
Saura minti nawa?
Daidai lokacin da ake kiran sallah. Shikenan, inda akwai tambaya sai mu cike. In babu tambaya, za mu iya ƙarasa wannan matsala ɗin, sai a kira sallah kuma a shiga sallah, sai ya zama mun ƙara wannan shafi, sai shafi na gaba insha Allah.
Dama tambayar da
Na'am.
nake magana kan yin boli a fili sahara.
Na'am.
To wani yake wa'azi kwanaki a wurin maulidi na yake cewa ai manzon Allah idan ya yin bolinsa, bishiyoyi ne suke zuwa musamman su kewaye.
Na'am.
Ba kamar kai ne zaka je yin boli, zaka je ka nema inda zaka fake a jikin wani kaga shi manzon Allah da ya fito kawai bishiyoyin za su zo a guje su rawun din shi haka.
Su suke zuwa.
Sai abin na zuwa yana nufin eh ilimi zuwa na suka ce ba zai amma sai yau sai ga wannan
A ya kana dariya?
Ban taɓa karo da wannan hadisin ba gaskiya dai haka, amma dai na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da yawa in zai biya buƙatarsa ko zai yi wanka, akan samu hadimansa su sanya su kafa wannan anaza ɗin, sai a sanya kyalle, sai a kare, sai manzon Allah ya biya buƙatarsa.
Mm.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai wata waƙi'a guda ɗaya da ya faru, sai dai hadisin ba da inganci, ba da tabbacin ingancin sa.
Na'am.
Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bawli, ya umarci hadimin sa ya je ya ce ma wancan bishiyar dabino ta zo ta masa sutura, kuma ta zo ta yi sutura.
Zai bawali. Bishiyar. Na'am.
Ba wai kowane lokaci ba ne, an samu dai waƙi'a guda ɗaya wanda aka
Na'am. Yake cewa ya ji akwai waƙiya guda ɗaya, manzon Allah zai yi bawali, sai ya gaya ma wata bishiya ta zo
kamar sutura.
ta mai sutura. Yake cewa an samu, amma hadisai da yawa wanda suke nuna cewa manzon Allah akan kafa anaza sai a sa shamaki, wannan suna nan da yawa,
Mm.
Ƙwarai.
suna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai hadisin Ummu Aiman, akwai hadisin Anas, duka wayannan suna da yawa hadisai da suke nuna haka. Na wallahu ta'ala alam. Da haka ban taɓa samun wannan hadisin da yake nuna ainihin wato mutum a cewa bishiyoyi sukan zo su mai abin nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin irin abin nan ni'ima ko baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, akwai zaka samu wa'innan jimadat, wa'innan sandararrun abubuwa sukan yi mai wasu abubuwan da ba sa yi ma wani.
Ƙwarai.
Mm.
Na'am, sukan yi. To amma ya zama cewa mu taƙaita akan abin da dalili ya nuna.
Mm.
Kada ganin girman manzon Allah da irin mu'jiza da daraja da karramawa da Allah ya mai har ma mu zo mu kawo abin da yake ba haka ba ne, ba girmamawa ba ne gare shi in mun yi haka.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana akwai bishiyoyin da ko duwatsun da ya san cewa sau tari in zai wuce sukan mai sallama, assalamu alaika ya rasulullah.
Mm.
Wayannan sun faru. Kututturan dibi a kututtire na da manzon Allah yake hawa kai yayi khutba a kai
Mm.
Na'am.
lokacin da aka gina wa manzon Allah minbari, an ji kukansa a fili. Duka wannan yana faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wannan ba zai buɗe ƙofa mu faɗi abin da babu dalili a kai ba.
Gaskiya.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Malam, tambaya na kan istijmar ɗin nan.
Akan me?
Istijmar.
Istijmar.
Mm.
Na'am.
Yayin tsarki da wurin da haka ya tsinci kaka ba tsakuwa a wurin kuma babu ruwa, amma akwai busasshen itace haka, za ka yi amfani da shi?
Yana daga cikin abin da muka faɗa ai ko?
Ai lissafa.
An faɗa.
Ok.
An faɗi itacen a cikin insha Allah.
Ƙwarai.
An faɗa.
Yana karanta takarda ne.
Hankali na
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Walalla sai mu tsaya haka insha Allah zuwa lokaci na gaba.